Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata ku zo ku kallata, ni ku bani shawara, manya har da ‘yan ƙanana.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shirin ku na Ku Bani Shawara. Shirin da har ila yanzu dai yake tattauna batutuwa da suka shafi tarbiyya, zamantakewa da kuma halayyar ɗan adam, hatta ma da karatu bayani akan abubuwan da suka shafi mu'amala tsakanin mutane. Yan uwa masu kallo da sauraro, kamar yadda kuka sani, wannan shiri yakan karanto da neman shawarwarinku da kututu da kuka turo zuwa ga wannan shiri, inda muke karanta su ga manyan malamanmu wanda suke da gogewa akan fannin shari'a da kuma zamantakewa, saboda yin bayani da ba da hanyoyi daban-daban wanda ya kamata a ce an bi saboda a warware matsalolin da muke fama da suna zamantakewa. Babban manufar wannan shiri shine ya samu a inganta gida saboda a samu sa'ada da kuma samun tarbiyya ta gari, a inda za a samu gida na gari, anguwa ta gari, gari na gari, sannan kuma a samu ƙasa ta gari har a kai ga samun al'umma ta gari. Yan masu kallo da sauraro, a yau ma muna tare da babban baƙonmu a Sheikh Abubakar Muhammad Saminaka, wanda zai kasance tare da ni a cikin wannan shiri don tattaunawa akan shawarwarin da kuka turo mu na malam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna sake da marhaban da kai malam.
Allah ya ƙara rufin asiri, ina kuma tarhibi da ku insha Allah.
Amin ya rabbal alamin.
Masha Allah.
Tabi yan masu kallo da sauraro, za ku bibiye mu a shafinmu na Facebook, inda za ku iya tattaunawa da kuma sake turo da shawarwarinku a shafinmu na Facebook. Sannan kuma layinmu na WhatsApp zai kasance a kan akwatin talabijin saboda turo da neman shawarwarinku. Haka kuma layinmu zai kasance a buɗe saboda kira da tofa albarkacin bakinku a cikin wannan shiri bi'idhnillah. A yau in Allah ya yarda za mu fara da tambayoyi da dama. Akwai wata tambaya da wata bayar Allah take cewa, mu uku ne a gidan a wajen mijinmu, amma ya fi fifita ni a kan sauran matansa, har ya kasance ma idan ya yi tafiya ya dawo zai sauka a hotel ne, sai ya kira ni ya ce gari na iso, in zo in same shi ba tare da abokan zamana sun san abun da ke faruwa ba, ba tare da sun san cewa ya shigo gari ba. Abun yakan dame ni har na tambaye saboda ina ganin cewa wannan zalunci ne yake yi. Na tambaye shi wata rana ce me yasa yake irin wannan abubuwan, yake fifita ni akan sauran matansa. Don jin neman shawara sai ku biyo mu bi idnillahi a cikin wannan shiri inda za malam zai yi bayani da kuma ku ji me yasa yake fifita ta akan sauran abokan zamanta. Amma kafin nan insha Allah muna da wata wadda za mu fara a kanta, ita za ta zo nan gaba insha Allah. Malam, muna sake da marhabin da kai.
Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tai malam, tambayoyin mu da yawa dai sun yi ta magana akan mata da miji, miji baya da tsafta, mata ba ta da tsafta, miji ya guje wa matarsa, dai abubuwa dai ga sunan wanda alhamdulillah dai ana samun ci gaba sosai, irin yadda ma'aurata suke kira suke nuna irin godiyansu akan bayanan da ake yi. A yau wani ya ce shi ya kamata a ja hankalin iyaye akan kula da abubuwan da ya kamata a ce su 'ya'ya mata wanda suka kai lokacin balaga, abubuwan da ya kamata a kula da su na wajibi, irin saya musu auduga saboda kare su daga matsalan jini, da kuma saya musu kayan kwalliya da sauransu. Yana ganin cewa da yawa daga cikin iyaye ba su cika kula da irin wannan abubuwa ba, sai ya zamanto yarinya ta taso ta kai manzalin aure, amma idan aka je gidan miji kuma sai a same ta ta kasa zama yadda ya kamata a gidan mijin nata.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa ala jami'i sahabatihi wa tabi'in wa man ba'dahum bi ihsanin ila yawmiddin.
Sallallahu alaihi
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa
Yabo da godiya su kara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kaddarce mu da sake haɗuwa da ku iyayena da kannena maza da mata da ke sauraron wannan kafa ta Africa TV 3, wanda an sani gida ne wannan gida da ya tanadi wato ƙwararrun ma'aikata da kuma sentoci daban-daban, maraki da nan Najeriya da nan Khartoum da.